Mutumin da na fi tsana a rayuwa ta wanda gara mutuwa ta da shi. Har ki zo kina mu wani addu'a Allah sauke ni lafiya? Kin ga, idan kin zo ne don ki bata min rai, kawai ki tafi inda zaki ci.
To menene abin rigima? Ai dama abin da ake so kenan. Kin ga da ke da shi ai ya zama ɗaya.
Kin ga! Ya isa.
Allah ya baki haƙuri. Allah ya huci zuciyarki. Ni zan wuce. Ba rakiya?
Babu.
Allah ya baki haƙuri.
Kai. Amma ba gaskiya Alhaji. Abincin nan yayi daɗi. Wannan shi ke tabbatar min da cewar kuna zaman lafiya a gidan nan.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah. Amma to dai gashi har Allah ya kaddara an kai ga samun juna biyu. Tana ɗauke da ciki, amma yarinyar nan duk ranta ta da tsiyarta a cikin gidan nan. Gaba ɗaya sai in ji gidan ya min zafi, na rasa inda zan sa kaina.
Wai a hakan?
A hakan ba. To amma da dama dama dai, da dama dama. Amma dai har yanzu gaskiya jiya yau.
Kasan abubuwa irin wannan fa dole sai dai haƙuri.
Habiba, da Allah a kawo mana kindirman nan mai sanyi mana.
Ba za a kawo ba. Ko dan ba kai kake zirga-zirgar da nake a cikin gidan nan ba. Ai kana da kafafuwa, ka je ka ɗauko.
To, na sani dai akwai kosawa saboda halin da ke ciki. Amma ana son zirga-zirga, ana son ku dinga motsa jikinku. Ai likitoci ma suna ta bayani cewa ana son masu juna biyu su dinga motsa jikinsu don a samu a rabu lafiya.
Kai yanzu a tunaninka har kana tunanin zan iya son in rabu da abin da ke cikin ciki na lafiya? Ko dan kana tunanin mun zama ɗaya ne da ni da kai? Kar ka manta, ba na son ka na aure ka fa. Kawai ina yin wasu abubuwa ne saboda gujewa saba ma umarnin Ubangiji da kuma gujewa umarnin mahaifana. Bari ka je in gaya maka, wallahi, wallahi zan iya kashe ɗanka ko ƴarka. Kuma in kashe ka ko da ku zan rasa raina. Ko kana musan haka ne? Da ka bashi na nuna masa. Na nuna mashi abin da nake faɗa gaskiya ne. Kuma kai ma kanka ka zama shaida.
Wato, ni ba abin ya ban mamaki. Saboda na ɗauka yadda musamman mu'amala auren da ta shiga tsakanin ku. Ai na ɗauka ta saki jikinta. Na yi zaton ta manta da komai. Ban ɗauka cewa yarinyar na haka take.
Wato inspector, wannan ita ce irin barazana da nake ta fama da ita a cikin gidan nan. Wannan ne yasa ma yawa yawan lokuta ni ban cika son wani ya zo ce zai kawo min ziyara ba. Saboda ina gudun kada ya ga irin wannan al'amuran.
Haba.
Ni shawara nake so in baka shine ka ci gaba da haƙuri akan wanda kake yi har Allah ya sauke ta lafiya. Idan Allah ya sauke ta lafiya, idan kwalliya ta biya kuɗin sabulu, falillahi alhamdu. Idan kuma aka samu akasin haka, to duk matakin da zaka ɗauka a kanta sai ka ɗauka.
Amma da sauran na aka ba. Inspector, na gode. Na gode da wannan ziyarar da kama.
Ba wani abu.
Na gode ƙwarai da gaske.
Allah saka.
Wannan yana mun cewa baka manta da kuruciyar mu ba. Na gode ƙwarai.
Ai babu wani abun Allah.
Amma da Allah ka yi haƙuri da abin da ka gani.
Kaki da Allah ka manta da wannan abu. Haba, ba wani abu insha Allah. Ni kai zan ba haƙuri, ka kuma ci gaba da haƙuri. Amma dai you must be careful, saboda yanda yarinya take ƙoƙarin ɗaukan makami, ka kiyaye.
Na gode.